Tsoron mutuwa yake ji. Ai na riga na gama da arewa. Ai tunda na ga ba za ku iya ba addini jinin ku ba, ba za ku iya ba Allah jinin ku ba, ba za ku iya ba addinin musulunci jinin ku ba, sai na gane ƙarya kuke yi.
Hukumar 'yan sanda a jihar Naija ta aika takardar sammaci zuwa ga matashin malamin nan, wato Muhammad bin Muhammad. Takardar mai ɗauke da kwanan wata na 4 ga watan 8, 2025. Hukumar 'yan sandan ta buƙaci matashin malamin da bayyana a gabanta domin amsa wasu tambayoyi a yau Talata 5 ga watan 8, 2025. Muhammad bin Muhammad matashin malami ne da ya ƙauran suna wajen wa'azin a gujewa demokuraɗiyya, tare da kiran duk masu bin demokuraɗiyya da ɗagutai, mushrikai ko kuma kafirai.
Shinkafa da taliyan ma ba za ku iya bata jinin ku ba. Kaskancin ne, rauni ya riga yawa. Ba abin da za ku iya yi. Haka za a ci da kama ku, a kashe ku, a yanka ku, a duk abin da za a yi. Akwai wasu gatuka da muka yi a baya, nake faɗa irin halin da arewa za ta shiga, sai wani a comment section yake cewa kamar Allah ya barranta rantsuwa na dan na yi rantsuwa ne, yace in Allah da suka yi azumi kuwa. Gashi abin ya zo ya faru ya wuce. Ina son ba zan azumi ba. Duk abin da ka ji mun faɗa akan arewa, babu wani azumi da zani. Sai da ba ku shashi ba. Arewa mun farka, kun kasa farkawa. In an farka ne fa sai gani an samu arna wai a haɗa kai da arna. Farkan da suke yi fa kenan. In an farka ne fa sai ka ji a buɗe wata jam'iyya ta shirka. Farkawan kenan. Asalin baccin da kuka yi bacci ne akan tauhidi. Ku taso mu tauhidi, Allah ya kawo mana isa. Allah ya dawo da mutuncin mu. Jikokinmu da taɓa mu su rayu a cikin izza da mutunci. Amma wannan rayuwa aka ci gaba da tafiya a haka, sai ka zo mutuwa kana tsoro, kana addu'a Allah ka ɗauki ni da iyalina. Saboda ka san bala'i da ƙasƙanci da masifan da su shiga. Yanzu duba, ai a cikin fa abin da ake shirya ma 'yan arewa, har yanzu ba ku farka ba. Noma sai an daina noma a arewa ba. Ku ga mu kowa. Wallahi in dai ba tauhidi kuka dawo ba, kuka rabu da wannan shirka ta demokradiyya, na rantsi da Allah, noma ko noma ake noma ko, wallahi sai an daina yi a arewa. An kamo hanya. Yanzu taki nawa? 50,000 da wani abu. Yanzu buhun shinkafa, buhun masara nawa? 25,000. To ga ya za a yi noma? An daina noma, ai ba za ka yi noma ba. Za ka kashe 300,000 kana noma. Abin noman in ka fito shi bai ci 100,000 a kasuwa ba. To wa zai noma? Ga shi yan ƙauye yanzu sun haukace ai. An karya farashin kaya, ai ba ka ake karya farashin kaya ba. Ai ba ka ake ba. To za a talauta ku ne bayan an hana ku addini, ga talauci, ga baƙin shirka, ku dai kun shiga uku yan arewa. Wallahi kun shiga uku. Wallahi. Haka rayuwar za ta ƙare muku in dai wallahi ba ku ci kama wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannu biyu ba. Za mu ci da faɗa muku. Mun san kawai zagi za ku iya yi, ita ce, ita kuma zagi ba ta mai, ba ta ƙari. Amma kuma kowa zai ji a ina? Kowa zai ji a cikinsa. Na'am. Za mu dawo karatu masail jahiliya. Za mu tashi a masail 28. Juya mu ga abu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي سأقرأ 28.
28.
هو الذي سأقرأ.
اقرأ.
نعم. أنهم لا يقبلون من الحق إلا الذي مع طائفتهم، كقوله تعالى: قالوا نؤمن بما أنزل علينا. أقرأ.
نعم، يكفي هذا.
ها؟
يكفي هذا. نعم. مسائل جاهلية ta 38 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutanen zamaninsa suna rayuwa a kai. Malai yake cewa annahum la yaqbaluna min al-haqqi illa alladhi ma ta'ifati. Su fa ba sa ansan me, ba sa ansan gaskiya sai gaskiyan da yake me tare da ƙungiyansu. Wannan muka duba rayuwarmu na yau ma haka yake. Za ka samu mutane bai ansan gaskiya. Yanzu duk magana da muke akan shirkan demokradiyya da kafircinta da a guje ta ba ta da amfani. Wallahi wani har ya mutu ba zai ɗauka. Me yasa? Sai da ba shugaban ƙungiyarsa ya faɗa ba, ba malamin sa ya faɗa ba. Yanzu da shugaban ƙungiyar zai faɗa, da malamin sa zai faɗa, to da gudu zai ɗauka. To mu kuma mun sha faɗa maka cewa in kana jiran wai wannan abin da muke faɗa maka sai da shugaban ƙungiyar Izala ko ta ɗarika ko ta Ƙadiriya ya faɗa za ka yi aiki da shi, Wallahi dan uwa, mun sha faɗa maka, zaka mutu a mushriki ne. Dan har duniya ne ba su faɗa maka. Saboda haka haka yake a cikin jahiliyar nasu. Baya san gaskiya sai me? Sai ta fito ga cikin ƙungiyarsu. Wannan shine ƙungiyanci ai. Duk abin da aka faɗa, in dai ba shugaban ɗariƙa ya faɗa ba zai bi ba. Duk abin da aka faɗa, in dai ba shugaban Izala ya faɗa ba zai bi ba. In dai ba shugaban Qadiriyya ya faɗa ba za a ba. In dai ba Zakzaky ya faɗa ba za a bi ba. Wannan jahiliya ce. Jahiliya ce. Duk abin da mutum ya faɗa za ka auna shi da me? Da kitabu wa sunna. Sai ka sa hankalinka, sai ka yi tunani, ka ga wanne ya dace da kitabu wa sunna ka ɗauka. Ba wai wanda me? Wanda malamin kaɗai ya faɗa ba. Wannan jahiliya ce. Kuma hali ne na waye? Na Yahudawa. Lokacin da Allah yake ce musu yi imani da Qur'ani, sai suka ce mai qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu. Suka cewa su fa ba za su yi imani da Qur'anin ba, su imani da Injila ba. Dan fa Yahudawa ba su imani da Injila ba. Shi yasa kwanan nan aka hira da shugaban ƙasar Israel, Benjamin Netanyahu ne ko me suna sana manta. Aka hira da su fa suke kafa doka wai a cikin ƙasar Isra'ila kar a ƙaji mutum yana faɗa yana ambatan Annabi Isa. Ina wayannan dubgaggun arnanan masu zuwa coci na ƙasar nan, in ya samu kuɗi sai tafi Jerusalem. To a Jerusalem ɗin baka saka dinga faɗan falalan Annabi Isa ba. Saboda haka ba Qur'ani kaɗai suka kafircewa ba Yahudawa. A hadda me? Injilan ma ba su yarda da shi ba. Shi za suka ce a su kawai abin da aka saka kuma Annabi Musa shi kaɗai za su me? Za su bi. Allah ya ce wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahu. Alhalin fa shi Qur'ani da shi Injilan gabaki ɗaya yana me? Gaskata abin da ke cikin Attaura ne. Me yake cikin Attaura? Shine siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa idan manzon Allah ya zo za su bi shi, ya su masa biyayya. Wannan shi yake ciki. Sannan ba shi kaɗai ba, hatta Abubakar da Umar da Usman da Ali, sahabban manzon Allah fa, yawancin su fa siffofin su ya zo a ina? Attaura da Injila ko? Zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil. To duk sun san wannan Yahudawa. To amma kawai sai da girman kai sai yasa me? Sai yasa ba za a ba. Yanzu duk wanda muke rikici da su a ƙasar nan fa, duk sun san me? Wallahi dukkan sun san cewa abin da muke faɗa gaskiya ne. Ba zai bi ba ne, ba zai aiki da shi ba, yana jiya sai shugaban su ya faɗa. Ko mutane ba su gane ba ne. Bambancin mu fa da mutane da ɗaliban ilimi fa a ƙasar nan fa. Bambancin mu da su fa ba fa maganar cewa hukuncin dimokuraɗiyya kafirci ba ce. Ba fa wannan ba ne. Dan akwai a cikin ɗaliban ilimin da suka yadda kafirci ce kuma ba za a yi ba, wannan sun fi hankali. Wawayin cikin ne suke ganin kafirci ne amma za a yi, wannan wawanci. Wannan ba da su muke ba. Amma duk wannan ba shi matsalar mu da su. Me matsalar mu da su? Me yasa za mu kafirta wanda yayi? Wannan duk shine matsalar. Duka babu wani ɗalibin ilimi da yake jayayya da mu akan kafircin dimokuraɗiyya. Ko mun kawo aya ko mu kawo aya ba, yana da hankali. Ya san kafirci ce, wancan mahaukacin da yake ta sai an kawo mishi aya. Amma me sabanin? Takfir. Kuma ka san hatsarin adamu takfir kuwa? Da ka kafirta kafiri ba ka kafirta musulmi ba. Shi ya fi maka sauƙi ba. Shi ya fi maka sauƙi. Ba inda za mutum yana kafirci ka kallon shi kai kafirta shi kuma ka tabbata kafirci yake yi. Na rantse da Allah nan kana cikin hatsari. Dan kai ma kafiri ne. Duka kowa ya san wannan a cikin nawaqi, kuma mujma'un alaihi ne. Duka malamai sun yi ijma'i akan sa. Ibn Taymiyyah yake faɗa akan wanda suka yi riddar sauransu, yake cewa man shakka fi kufrin hatta waqafa fa huwa kafir. Shi yasa mutum yana kafirci kirikiri wajibi ne kafirta shi. Akwai bambanci tsakanin kafirta mutum, akwai bambanci tsakanin me yi wa mutum hukunci. Dan a lokacin da wani malami zai rubuta littafi, sai wani malami masa raddi, wai na hannu du'atu la quda'u la qudatu, wai mu malamai ba masu hukunci ba ne. Wannan shubuha ce. Yanzu dan na ce kai kafiri ne, na zo na sako maka da hukuncin musulunci ne? Ba sako maka da hukuncin musulunci ba. Amma na tabbatar maka da me? Da siffanka na kafiri. Sai haka wannan shine halin da ake ciki. Rashin kafirta kafiri shi ma kafirci ne. Kuma duk kowa ya san wannan, kuma kowa an karanta masa. Da za mutum yana kafirci safe da rana kana gani, kuma ka ce ba ka kafirta shi ba, kuma wata da ka bi sallah, kana wasa naka addinin ne ba. So da yawa malamai suka ce wanda ya kafirta wani alhalin bai ci kafirci ba, suka ce yana cikin kaba'ir. Lokacin da Khawarij suka kafirta Sayyidina Aliyu, ka taɓa jin Sayyidina Aliyu ya ce su zama kafirai? Amma ka kafirta wanda Allah ya kafirta, ka kafirta wanda ya kafirci, wannan kafirci ne. Ka baki da ijma'i haka yake akai.
Haka ba an cin kafirta mutum sai ka mishi hukunci ba, za ka kafirta shi sai da addini ne. Kafirta mutum addini ne, kuma aƙida ce, kuma yana cikin imani. Dole sai ka yi don ka gane wa za ka bi sallah, wa za ka aura, wa za ka aurarwa, wa za ka yi masa mu'amala ta musulunci, wajibi ne. To amma inda dimokuraɗiyya kaɗai fa, yau fa bala'in mu ya kai fa da bokaye muke sallah ko? Da bokaye muke sallah. Wajen da suke ɗan imani kaɗan ne ba za su sa bokan ya zama limami ba.